مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. ضيفنا أهلا بك، هللت أنوارك أنت بين أهلك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan zaure naku ko wannan shiri mai suna Zauren Wisal, shirin da muke gabatar muku da bayanai waɗanda suka shafi al'amura da suke wakana na yau da kullum. A yau za mu tattauna da baƙi daban-daban akan wannan wata da muke ciki, watan Rabiul Awwal, watan da muka sani ana yin ainihin bikin maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu duba wannan munasaba ta maulidi, me matsayinta a shari'ar musulunci, menene hukuncin aikata ta ko rashin aikata ta, me tarihin wannan ibada ko in ce wannan munasaba ta maulidi. Dan adam Allah subhanahu wata'ala ya yi shi mai san riko da abin da aka ɗora shi a kai ne. Idan an ɗora shi abu kan abu mai kyau, yana riko da shi. Idan an ɗora shi akan mara kyau, yana riko da shi. Wannan yasa Allah subhanahu wata'ala bayan ya halicci bayinsa bai bar su haka ba, sai da aiko musu manzanni don su nuna musu me Allah yake so, menene kuma Allah baya so. Don haka za mu zauna mai nazari tare da ku domin ganin wannan ibada ta maulidi menene matsayinta a shari'ar musulunci, ko me yasa malamai na Ahlus sunna suke yawan magana akan ta. A tare da ni domin tattaunawa akan wannan lamari akwai baki waɗanda fuskokinsu sanannu ne a gurinku. Muna tare da Malam Abubakar Hamza, wanda ɗaya ne daga cikin baki, ko in ce ɗaya ne daga cikin malamai da suka saba gabatar da shiri a wannan tasha ta Wisal Hausa. Fuskar saba baƙuwa ba ce. Malam Abubakar, barka da zuwa zauren Wisal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, Malam Abubakar dai malami ne wanda yake kwararre a fannin aƙida ta musulunci, domin yana gabatar da PhD ɗinsa a jami'a ta musulunci. Don haka wannan maudu'i namu yana da alaƙa da ilimin aƙida, shi yasa muka gayyato shi don mu ji a gurin malaman aƙida menene matsayin wannan ibada ta maulidi. Baƙonmu na biyu shi ma fuskarsa sananniya ce, kuma shi ne wanda ko da yaushe yake bayan shirye-shiryenku, wanda yake tsare-tsare akan shirye-shirye a ko da wani lokaci. Yau ya ga cewa shi ma ya kamata ya danno cikin studio din ya gabatar da shirin da kansa. Wannan bako shine Malam Magaji Zarewa. Allah shiga ta malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, Malam Magaji dai shi ma kun saba ganin shi a cikin wasu shirye-shirye da suka gabata, kuma ƙwararre ne akan fannin ilimin hadisi, kuma mun san cewa shi ma yana gabatar da PhD ɗinsa a jami'ar musulunci da ke Madina. Kuma mun san cewa wannan shiri namu dole zai buƙaci ilimin hadisi ta ɓangaren tarihi, ta ɓangaren sanin me manzon Allah sallallahu alaihi ya koyar kuma me bai koyar ba. Wannan yasa na ga cewa shi ma ya kamata mu bakunce shi a cikin wannan shiri namu na zauren Wisal domin tattaunawa akan wannan munasaba ta maulidi. To, kafin mu shiga munasaba ta maulidi, ina ga zai yi kyau mu yi shimfiɗa, mu ɗan yi gabatarwa akan shin addinin musulunci akwai waɗansu ibadu da ainihin bukukuwa da ya shar'anta mana waɗanda suke zagayowa lokaci bayan lokaci, kamar yadda shi wannan maulidi yake zagayo mana duk shekara. Addinin musulunci akwai ibadu waɗanda ya shar'anta da irin wannan tsari ɗin cewa ba za a yi su ba sai bayan shekara. Sannan akwai bukukuwa da ya tsara mana wanda ya ce ba za a yi su ba sai bayan shekara. Za mu yi nazari akan waɗannan abubuwa, sannan mu dawo kan ainihin maudu'in namu shine maulidi, dan mu zo mu ga menene matsayin maulidi a cikin waɗannan munasabat ko a cikin waɗannan ibadu ko bukukuwa da addinin musulunci ya tsara cewa musulmi zai ringa yin su lokaci bayan lokaci, shekara bayan shekara. Zan fara tambaya, fuskantar da tambaya ga Malam Abubakar Hamza, inda zan so in ji shin akwai wata ibada a addinin musulunci wanda ba a yin ta sai bayan shekara shekara, kuma waɗannan ibadun waɗanne iri ne? Bismillah malam.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abin da ya kamata na fara da shi bayan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yabo wa Allah subhanahu wa ta'ala, lallai Ubangijinmu mabuwayi ya halicce mu kuma ya shar'anta mana shari'o'i. Sa'an nan kuma a cikin halittar da ya yi ya zaɓi wasu daga cikin halittunsa, ya fifita su akan sauran. Idan muka kalli abin ta fiskan mutane, za ka ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi wasu zaɓaɓɓu daga cikinsu, ya riƙe su a matsayin manzanninsa zuwa ga mutane. Wallahu Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, kamar yadda wannan aya ta nuna. Haka kuma a cikin mala'iku, ko in ce dukkan jinsin mala'iku zaɓaɓɓu ne na Allah, saboda ba sa saɓa wa Allah kan abin da ya umarce su, kuma dukkan abin da ya umarce su suna aikatawa. To amma a cikin nasu kuma ya ƙara kusantar da wasu zuwa gare shi, sai suka zama sun fi falala da daraja. Sa'an nan kuma cikin wurare tabbas nan ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa Makka da Madina sun fi sauran wurare da muke da su a duniya. Kuma dai ayoyi da hadisai da suke faɗan falalan Makka ko falalan Madina shahararru ne, an yi su a wasu darussa ɗin. Sa'an nan a cikin zamaninnuka, banda amakin, akwai al'azman. Nan ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya zaɓi wasu zamaninnukan ya fifita su akan wasu. Yanzu kamar misali watannin nan da ake kiransu watanni masu alfarma guda huɗu, wanda Ubangiji yake cewa inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum. Allah ya ce zalika ad-dinul Qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Malamai suka ce ana nufin watanni guda huɗu din wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin su cikin ingantaccen hadisin sa, wanda Imam al-Bukhari da waninsa sun fitar da shi. Ya nuna cewa su waɗannan watanni guda huɗu masu alfarma wanda aka zaɓe su aka fifita su akan sauran su ne watan Zulqa'da da watan Zulhijja da Al-Muharram. Yace waɗannan guda ukun a jere suke, sai kuma na hudunsu wanda shine Rajab, wanda ke tsakanin Jumada da Sha'ban, Rajab Mudar.
Yanzu na fahimci kenan malam, duk da kana yi riga malam masallaci, su kansu waɗannan watanni guda hudun, barin wani abu da Allah ya ce kar a yi cikin su shi ma kamar wata ibada ce. Allah ya zaɓe su ya kuma hukunta cewa kar a yi abu kaza a cikin su, shi ma kamar ibada ce kenan. Tunda ibada Allah ta ya kasance da aikata wani abu ko da barin wani abu da Allah baya so.
Sosai sosai. Haka ne tabbas.
Kafin ka kawo sunayen wasu ibadu da kake so kai gare su.
Haka ne, kamar yadda ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, sai ya zama kenan ibadar turuk.
Yawwa.
A ɓangaren abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya nemi bayi kada su yi su, to mutum ya tsaya. Shi dama abin da aka ce kar ka yi shi, ana so ka tsaya ne a matakin sifir, kar ka yi gaba ka samar da shi.
Na'am.
Shi yasa malamai suke nuna cewa ta wata fiska wannan din ya fi sauƙi gabawa. Abin da aka ce kar ka yi shi, wato ka tsaya kar ka samar da shi.
Da haka shi ma yanzu wannan wata ibada ce ta barin zunubi, amma sai shekara shekara ake yi.
Yau tabbas ana so ka bar zunubi a koyaushe, amma yin zunubi din a cikin waɗannan watanni huɗu ya fi muni.
Na gane.
Ya fi muni saboda duk abu mai alfarma.
Ma'ana dai abin da nake so fito da shi don mu haɗa shi da abin da muka yi tambaya kai shine, ma'ana zunubi a shi ana so a bari, amma akwai wani zunubi da kawai shi lokacin barin shi din ladan barin sai shekara shekara ake samu. In Rajab ya zo ka bar zunubi a wannan lokacin, ka bar zalunci wa kanka kamar yadda Allah ya faɗa, to ka samu wani lada na musamman saboda yawwa a wannan lokacin sai shekara ake samu irin wannan ladan.
Lada ya fi yawa. Ladan ya fi yawa a sosai.
Na gane. To sai ibada ta gaba.
To dai wannan abin da za mu fahimta daga wannan ayar ita ce Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita wasu lokutan akan wasu.
Na'am.
Kenan waɗannan watanni guda huɗu suna da alfarma. Haka kuma misali kwanaki 10 da suke ƙarshen Ramadan, ko darare 10 da suke ƙarshen Ramadan, haka kuma darare 10 da suke farkon Zulhijja, waɗannan su ma an samu nasoshi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna faɗan wato falalansu. To dai wannan abin da nake so in kawo shine Allah subhanahu wa ta'ala cikin wannan ayar ya nuna cewa watanni na shekara guda 12 ne.
Na'am.
12 shahran fi kitabillah. A cikin su kuma akwai wasu da suke da falala da matsayi. Shine kuma Allah yakan zaɓi wanda ya ga dama ya fifita akan sauran. Ba za mu ce me yasa Allah ka fifita waɗannan guda huɗu akan sauran, ba za a yi wannan tambayan ba, saboda Allahu wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar.
Wa rabbuka yakhluqu ma yasha.
Kaga shi yake zaɓen abin da yake so. Ma kana lahumul khiyara.
Fa'alun lima yurid.
Yau kuma kana lahumul khiyara, zaɓin ba a hannun mutane yake ba. To idan muka kalli tambayar da aka yi dangane da ibadodin da suke maimaituwa duk bayan shekara, ibadodi da suke maimaituwa duk bayan shekara, sawa'un ibadodi na wajibi ko kuma ibadodi na sunna, tabbas za mu ga cewa suna da yawa.
Na'am. Na'am. Wato suna kana nufin mustahabbi a yaren malaman fiqhu.
Ibada na mustahabi sosai. Sai ya zama kenan akwai wata ibadar da in ka yi ta a bana ba za ka sake yin ta ba sai an samu wata 12 ya kewayo.
Wani lokaci ya sake zagayowa. Eh.
Wasu kamar yadda na ambata wajibi ne, yayin da wasu kuma yin su mustahabbi ne. Suna da yawa, amma dai a nan zan yi ƙoƙarin ambatan guda 10 kawai a matsayin abras al-ibadat al-hawliyya al-mashru'a al-wajibat minha wal masnuna.
Masha Allah.
Na farko daga cikin su, idan muka kalli watannin, tunda Muharram shine dai haka ijtihadi ya tafi akan cewa shine watan musulunci na farko, sa'an nan kuma Zulhijja shine na ƙarshe. To mu fara da watan al-Muharram ne. Shin akwai wata ibada da ake yin ta a cikin wannan wata mai albarka wadda kuma ba za a sake yin ta ba sai baɗi in wannan lokacin ya sake kewayowa? Tabbas sai mu ce eh, akwai ibadar azumi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito shi lamba 1163 daga Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalus siyami ba'da shahri Ramadan shahrullahi alladhi tad'una al-Muharram.
Na'am.
Cewa mafificin azumi da bawa zai yi na nafila bayan azumin Ramadan. Kaga mun fara da watan Muharram ko, sai ya ce shaharullahi alladhi tad'unahu al-Muharram.
Na'am.
Kenan ibadar yin azumi a cikin watan gaba ɗaya tun daga 1 har 29 ko kuma 30 ibada ce da Ubangiji yake son ta sosai.
To wannan yana nufin mutum zai azumin sa gaba ɗaya kenan watan duka?
Tabbas ba haka ake nufi ba, ana nufin dai yin azumi da yawa a cikin wannan watan, saboda wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa. Ma'ana sai mutum ya ƙara fiye da azumukan da ake na Litinin da Alhamis da kuma na zai iya ƙara akan wannan yi wasu azumuka da
Alhamis na 13, 14, 15, ya yawaita azumi a cikin wannan watan.
Na'am, to sai
Haka malamai suke cewa in aka yi jam'in hadisan.
na'am.
Sa'an nan banda wannan, a cikin wannan watan dai akwai ranar 9 wanda ake kiransa yawmut tasi' da kuma ranar 10 yawmul ashir ko kuma Ashura. Lallai wannan ma an samu hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Ibn Abbas. Abdullahi dan Abbas yake cewa ban ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kirdadon wato falalan, yana kirdadon yin azumi fiye da waɗannan yinin 10 yake nufi. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam in goman nan ya zo yana kirdadon zai fara duba wata tukuna ta yadda zai dace da goman sai kuma ya azumce shi.
Ma'ana yana shirya kansa, yana sauraron kwanan ya zo don yi saboda wannan azumi.
Don ya azumce shi. Kuma dai abubuwan da muka sani na azumin Ashura da Tasu'a da falalansu, da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu mutanen Madina suna yin azumin Ashura, shi ma ya tambaye su me yasa suke yi.
To sai ibada ta gaba. Na'am.
Duk dai waɗannan sanannu ne kuma ana magana akan su lokacin Ashura. Da yake lokacin bashi da tsayi, ina ga zan tafi abu na gaba, sai ibadar zakka.
Amma gurguje haka a taƙaice, na'am.
Yau ibadar zakka ita ma ibada ce da sau ɗaya take maimaituwa a cikin shekara, kuma ibada ce ta wajibi ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da dukiyar da zai yi zakka, ko dabbobi ko asalin kuɗi, zinariya da azurfa, ko kuma abin da ke tsayawa matsayinsu, ko kuma abin da aka noma. Ko da yake shi batun
Wannan dai malamai suna bayanin dukansu dai a babi na zakka, amma dai ibada ce ma'ana da ake ta a shekara.
sau ɗaya ake yin ta a shekara, sai dai kuma yaushe zan yi ta ko yaushe za ka yi ta, a Muharram zan yi ko Safar, gwargwadon lokacin da dukiyata ta cika nisabi. Idan daga wannan lokacin in shekara ta kewayo, ya ku kowa shekararsa daban, ba kamar azumi ba wanda za mu haɗu uniform mu yi wannan ibadar.
Ma'ana kowa shekararsa daban, shekara ta daban, taka daban, tasa daban. To sai ibada ta gaba.
In na tafi na uku, wani watan na daban, azumin da ko kuma shaharu siyamu shahari Sha'ban, azumi a watan Sha'ban.
Na'am.
Shi kuma Sha'ban shine watan 8 a musulunci.
Na'am.
Watan 8 a musulunci, saboda an samu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam sun nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawaita yin azumi a watan Sha'ban, musamman kuma daga farkonsa zuwa rabinsa, har tabbas bayan rabin ma yana ƙara azumi. Amma dai ya hana a yi azumi kwana ɗaya ko kwana biyu kafin Ramadan. So nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi azumi da yawa, kuma akwai hadisai da yawa. Abu na gaba na huɗu kenan, shi ma azumi ne, amma a wani wata, watan Ramadan, kwana 30 ko 29 gwargwadon.
Shi kuma wannan wajibi ne.
Wannan wajibi ne shi kuma
Na'am, bal ma rukuni daga cikin musulunci.
sosai sosai. Kuma a cikinsa akwai abin da ake kiransa i'tikaf, wanda shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana i'tikafin kwana 10 ƙarshen Ramadan.
Yawwa. Da ma kuma tarawihi da tahajjudi duka sai a cikin azumi ake.
Yau tarawih da tahajjud ana yin su tabbas a wasu, ina nufin sallan dare ana yin su a kowane dare, amma dai da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin su a Ramadan yana dan bambanta da sosai.
Muwazaba, ya sha bamban da sauran.
To amma itikafi za a ce shi ma ibada ne da kwana 10 nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin su a matsayin na biyar kenan, ko banda azumin Ramadan, to sai kwana 10 ƙarshen Ramadan wanda ake itikafi a cikinsa.
Sai shekara shi ma ake yi. Na'am.
Na gaba, azumi guda 6 a watan Shawwal, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abu Ayyub na Sahihu Muslim yana cewa duk wanda ya azumin Ramadana sa'an nan ya biyar da guda 6 a cikin watan Shawwal, to yayi kamar azumin shekara.
Na'am. Na'am. Shekara guda.
Na gaba, aikin hajji.
Na'am.
Aikin hajji mun san falalansa, mun san to shi ma yakan kasance ne sau ɗaya a shekara. Kuma aikin hajji wajibi ne ga wanda yake da iko sau ɗaya a rayuwa.
Na'am.
Ba ma a shekara ba, sau ɗaya a rayuwa. In ya zo wannan shekarar ya sake zuwa wata shekara ya sake, sai mu ce na biyu da na uku su wannan ba wajibi ba ne. Amma na farkon nan dai matuƙar a lokacin da ya yin baligi ne sai ya zama shine na wajibinsa. In kuma yaro ne to daga baya dole ya sake yin hajji in ya samu iko.
Masha Allah.
Bayan wannan na takwas, azumin kwana 3 a kowane wata, na 13, 14, 15.
Na'am.
To bayansa kuma akwai ashru zulhijja wal ibadatu fiha, kwanaki 10 zulhijja, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wasu kwanaki da ayyuka na ƙwarai suka fi waɗannan kwanaki 10 zulhijja din.
Ya gaiwa. Eh.
Sau ɗaya suke zuwa a shekara, in sun zo bana sai baɗi. Kuma ba kawai azumi ake yi kaɗai ba, a duk wani jinsi na ibada, sawa'un azumi ne ko sadaka ne ko wani makamancin wannan, duk ana so bawa ya yawaita. Kuma yin su a waɗannan kwanakin ya fi falala akan ka yi su a wasu kwanakin in ba su ba a cikin kwanakin shekara. To abu na ƙarshe da zan rufe da shi shine azumtar ranar Arfa ga wanda baya filin Arfa.
Na'am. Na'am.
Wanda yake aikin hajji yake filin Arfa, yana cikin kwanaki 10 da na ambata cewa kwanaki 10 farkon Zulhijja. Amma kuma ga wanda baya filin Arfa an ce yayi ibadan nan, kuma abin dai kamar yadda ya zo a wannan shekarar zai sake zuwa a wata shekarar, saboda karan tsawaita.
Eh, amma kuma shi yana da wata falala ta musamman. Wata shekara ɗin. To masha Allah malam, na ɗan matse ka dai saboda lokacin nan ba shi da yawa, kuma tambayoyin namu suna da yawa.
Barakallahu fikum.
To abin da dai muke nufi dama da wannan shine saboda ɗan adam yana da kwaɗayin ibada, musamman ibadar da bata cika maimaituwa kullum ba. Kila sallah da ake kullum, da karatun Qur'ani da ake kullum, da biyayya wa iyaye da ake kullum, mutum zai iya jin cewa wannan baya musu wani shiri na musamman.
Da jaddada tauhidi
Amma su irin waɗannan ibadu da suke zuwa sai shekara za su ɗaya, to za ga mutane ana shauƙin su. Yanzu kamar misali azumi, za ga akwai azumin Litinin da Alhamis, amma mutane ba a shauƙin sa sosai sosai kamar na Ramadan, saboda Ramadan baya zuwa sai sau ɗaya a shekara.
kamar na Ramadan ko
Tambayar da zan fuskanto da ita ga Malam Magaji ita ce, yanzu Malam Abubakar ya mana bayanin ibadu waɗanda ba sai shekara ta zagayo, wanda ya raba mana su biyu, ya nuna mana akwai waɗansu wajibai ne, akwai waɗansu kuma dai na sunnoni ne. To banda waɗannan kuma akwai wasu bukukuwa wanda su ma sai shekara shekara ake yi. Mun san dai akwai biki da ake da sati, shine kamar za mu iya cewa sallar Juma'a, mun ɗauke ta matsayin idi. Da Juma'a mutum zai kwalliya ya je masallaci a yi sallah ibada, kuma a je ziyarce ziyarce da sauransu. To za mu ɗauki wani a matsayin idi ne da ke maimaituwa da sati. To banda wani akwai kuma wata ibada da take maimaituwa ita kuma, amma ta kamar biki ce da sai shekara shekara addinin musulunci ta riƙa ita.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Na'am.
Ma'ana Allah yana cewa da ɗan adam da kuma jinsi na aljani gaba ɗaya, sababi da kuma hikima ta halittar su, Allah ya ce shine bauta.
Na'am. Ita ce bauta. Na'am.
Ma'ana bauta shine mutum ya taƙaita cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi, ya zo kuma a harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kuma janyu ya hannu daga abin da Allah ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka yi hani daga gare shi, don ya guje wa azabar Allah ya samu rahamar Allah ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Dangane da abin da ka tambaya, kamar yadda ɗan uwa Malam Abubakar Hamza ya yi bayanin ibadu da zaɓin Allah subhanahu wa ta'ala ga wasu ibadu ko fifita wasu akan wasu, tabbas a cikin abin da yake kamar a ce idi kenan. Da idan muka ce bukukuwa, to kamar muna nufin abubuwan da mutane suke taruwa suke yin shi a tare, kuma yake maimaituwa a koda yaushe ko kuma kowace shekara. Musulunci addini ne wanda yake wato ina da wato musulunci addini ne wanda yake wayayyen addini.
Na'am.
Ba addini ba ne da kullum ƙoƙarinsa shine ya ƙuntace 'ya'yansa ko kuma ya matsa musu ko ya matsa musu lambar kamar yadda wasu suke fahimtarsa. Yawwa, dan akwai wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akan abin da zan faɗa din, yake cewa dan Yahudu su san cewa mu ma a cikin addinin mu akwai sakata da walawa.
To.
Yawwa, saboda haka akwai irin waɗannan bukukuwan da musulunci ya tanada, wanda duk abin da aka ce musulunci ya tanade su, to ana fa gaya maka cewa shari'a ne, in kuma kai yadda shari'an nan ta ce za ka samu lada.
Na'am. Na'am.
Amma idan da za ka zo da su ba a yadda shari'ar ta ce ba, to kuma za ka auka cikin wani wadin wanda Allah ne ya san kuma ina za ka shiga. Da haka daga cikin manyan wato kusan idika da muke da su a addinin musulunci, Wanda suke maimaituwa duk shekara ba su wuce ka ƙirga su da yatsun hannunka ba.
Mm. To.
Wanda za ka ce kamar shine idin ƙaramar sallah wanda ake cewa idul fitr, wanda kaga idin ƙaramar sallah yana zuwa ne bayan an kammala ibadar da Malam Abubakar Hamza ya mana magana, ita ce ta azumin watan Ramadan da kuma ba da zakka ta sadaqatul fitr.
Na'am. Ta azumi.
Dukkan su ana yi ne kuma don nuna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala yawwa akan ibadar da ta gabata ta azumi da makamantansu.
Akan ibadar da kammala.
Da shi yasa Allah madaukakin sarki ko kuma musulunci ya hana yin azumi batatan a wannan ranar. Sawa'un mutum azuminsa ya cika ko bai cika ba, to inda ya dace da ranar idin musulunci na mutane, to musulunci ya hana a yi azumi a wannan yinin. Kaga ranar idin karamar sallah, wannan idi ne mashru'i wanda akwai hadisai da dama waɗanda suka zo suna magana a kan shi, bal littattafan fiqihu in ka koma za ka samu babuka da malamai suka rattaba suka yi bayani akan ya idi yake, ya sunnoninsa suke, ya hukunce hukuncensa suke, me ya kamata mutane su yi.
Suka bayani akan idi, hukunce-hukuncensa.
Kila za mu ambaci wasu daga ciki. To wannan idi na farko kenan. Wanda kaga lura da wani abu shine me ya zo bayan wata ibada.
Ibadar, eh, na'am.
Yawwa. To shi idi na biyu shi ma shine idin babbar sallah.
Na'am.
Yawwa, ko kuma mu ce idin layya kamar yadda wasu ke cewa, kamar yadda ake ce idin adha ba.
Mm. Eh, Idul Adha. Na'am.
Yawwa, shine idin layya, idin babbar sallah.
Eh.
Shi ma wannan shari'a ta san da zamansa.
Mm.
Annabi alaihi salatu wassalam ya yi sayinin akan takaddarsa, ya miƙa wa sahabbai, kuma sahabbai sun isar da shi zuwa ga waɗanda suka biyo baya.
Na'am.
Manzon Allah ya yi, ya faɗa, ya yi umarni da shi, ma'ana dukkan nau'o'i na sunna da ake cewa ta tabbata akan shi.
Ya tabbata kan shi. Ya umarta, ya aikata, ya kuma ga sahabbai suna ya tabbatar da su akai.
Yayyawa, ya umarta, ya kuma yawwa, yawwa, an tabbatar da su akan haka.
Na'am.
Wannan shi ma kaga yana biyo bayan wata ibada ne mai girma, ita ma Malam Abubakar Hamza ya yi mana bayani a kanta, ita ce ibadar tsayuwar Arfa.
Mm. Eh.
Domin ana tsayuwar Arfa ranar 9 ga wata na kowace shekara na watan Zulhijja.
Mm. Na'am.
To ranar 10 ga wata kuma da zai biyo baya, yawwa, to shi kuma zai zama shine idi na babbar sallah, sallar layya, sallar da ake yanka dabbobi don a ci abinci, a tuna da Allah, a kira sunan Allah, a yawwa, a masa godiya.
Sai zama idi na wannan. Rago, a ci abinci, a masa godiya. Da haka yanzu da taƙaice na fahimce ka waɗannan idika guda biyu dukansu ana yi ne shukuran lillahi, ana yi ne don gode wa Allah akan wata ibada da ya ba mu ikon yi mu kammala.
Yawwa, yawwa, shukuran lillahi ta'ala. Yawwa, yawwa,
To kuma sannan yanzu a cikin ko in ce abin da yake nake so ya karfito a cikin tambayar shine kuma waɗannan idika ba kawai mujarradin sallar da ake zuwa a ci an je an yi sallar idi ba ne, har da abin da ya shafi cin abinci da sa kyakkyawan kaya da zuwa ziyarta da ɗan wasanni da ake duk ya shiga ciki.
yawwa, ƙwarai da gaske, duk da gaske duk akwai su a ciki. Da kuma haka ma na ƙara maka da
Dan shi yasa muke son bambanta shi da ibada zalla, tunda shi kamar waɗancan da Malam Abubakar Hamza ya ambata ibadu ne zalla, shi kuma wannan biki ne da akwai wani abu na ɗan shaƙatawa kamar yadda kai bayani a farko.
yawwa, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To duk da haka kenan wannan ibada ita ma akwai lada kenan.
Akwai lada.
To shi ne tambayar da nake so da yi ta gaba cewa kenan haka ne shi biki da shaƙatawa in dai da sunan addini za a yi shi, kenan shi ma wani juz'i ne na ibada da sai shari'a ta ce ai kenan yana da hukun
Sosai akwai buƙatar yawun shari'a a ciki. Saboda ɗan adam ai shi dama ko da yaushe yana cikin tsakanin yi bari, musamman musulmi in dai da sunan addini ne, yi bari, waye kuma zai ce ka yi, waye zai ce ka bari, shine abin da ake cewa a harshe na shari'a a share.
ko ka bari in dai da sunan addini za a yi. Na'am. Eh, ma'ana Allah ko manzansa,
Yawwa, Allah ko kuma manzansa su ne yawwa, su ne masu shari'a, su ne za su ce maka yi sai ka yi, bari sai ka bari.
ko mu ce a Qur'ani ko a hadisi.
Shi sa malam mai ahlari yake cewa wa yaqifu inda amrihi wa nahyihi.
Wani haihi.
Shi ko da yaushe mukallafi haka yake, baya fita daga nan.
Na haka yanzu kenan za mu iya cewa daga cin abin da addini ya zo ya koya wa mutane, ya hana su wanda da suke ya koya musu sabo, shi ma idi yana ciki kenan.
Shi ma idi yana ciki. Ka gane daga cikin yawwa, domin akwai hadisin da ya zo daga Abu Dawud da Nasa'i da Imamu Ahmad da Imamu Hakim, wanda hadisin Imamu Anas Allah Maɗaukakin sarki yadda da shi, yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da ya zo Madina ya samu mutanen Madina suna da wasu kwanaki guda biyu.
Na'am. Na'am. To da suke.
Me ya nasanta a ciki? Yal'abuna fihi. Wa'innan kwanakin Suna wasa, suna shaƙatawa, suna sakata, suna walawa a ciki.
Ya duk shekara ta zagaye irin wannan kwanakin.
Duk shekara. Kenan kaga tun asalin jahiliya suna da idikansu kenan, suna yin abubuwansu.
Na'am. Eh.
To amma shari'a ita akwai yadda take kallon abu, akwai yadda kuma take ƙayyade shi saboda yadda zai wa ɗan adam amfani, ya amfane shi a duniya, ya amfane shi a lahira.
Na'am.
Tunda Allah Maɗaukakin sarki shine mafi sani da abin da ya halitta.
Na'am.
Shi yafi kowa sanin me ya halitta, don haka shi yafi kowa sanin me wanda irin tsari ne ya dace da wannan abin da ya halitta na ɗan adam ko aljani.
Me ya kamata su, me ya kamata su bari.
Yawwa. To sai manzon Allah sallallahu, sai Imamu Anas yake cewa, sai Annabi alaihi salatu wassalam sai yake cewa haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki ya canja muku wasu kwanaki waɗanda suka fi waɗannan guda biyun da kuke wa'innan abubuwan alkhairi.
To.
Sai manzon Allah ya ce Idul Fitr wa Idul Adha.
Na'am.
Ya canja muku da ranar ƙaramar sallah da ranar babbar sallah.
Da kyau.
Wato nukutar da za ta fito, kaga an ce yal'abuna fihi. To dan kada mutane su ɗauka cewa shi musulunci ko da yaushe umuruhu sarima, komai in aka ce sai a ce yi sallah, yi ruku'u, yi sujjada, yi wane ne.
Eh, kawai ibada, ibada, ibada. Eh.
A'a, sai aka ce ka je kai sallar. In kai sallar, wannan godiya ce ga Allah ta'ala a bisa abin da ka samu na lada da falala da ta biyo bayan watan Ramadan ko kuma ta biyo bayan tsayuwar Arfa na kankare maka zunubai.
Na'am.
To ka gabatarwa da Allah wata godiya wadda za ka nuna wa Allah Maɗaukakin sarki jin daɗinka da annashuwarka.
Ta ibada.
Sai kuma musulunci ya ce sannan an baka dama ka shakata ba tare da ka wuce gona da iri ba. Yal'abuna fihi.
Eh.
Yawwa, to yal'abuna fihi akwai hadithin Sayyidatina Aisha wanda shi ma yana wurin Imamu Tirmidhi da su Imamu Ahmad da sauran malaman hadisi duk sun rawaito shi, hadisai ne dukkan su ingantattu.
Na'am.
Wannan hadisin wato da manzo sallama ya zo ya shigo ɗaki sai ya tarar da wato wasu 'yan mata guda biyu suna ɗan kiɗa kamar wannan ake cewa
Na'am. Buga irin abun nan da ake cewa kiɗan ƙwarya ko wane ne.
yawwa, ko kuma kiɗan ƙwarya, yawwa.
Ai mun san mata abun da suke kiɗa a jahiliya da kuma a wannan zamanin.
Kuma ma kusan hadisin ya ce tughanniyani abin nan menene biduf yawmi bu'ath, ma'ana suna ɗan kiɗa wata dindufa haka duf dai
Biduf.
Irin tasa 'yan mata.
irin tasu ta 'yan mata, suna tuno abubuwan da suka faru a wani yaƙi da Larabawa sun san shi, ana ce mai na yawmi bu'ath.
Eh. Ya, na'am.
Yawwa, to shikenan ana cikin haka sai Sayyidina Abubakar ya shigo. Yana shigowa sai ya ce a mizmaru shaitan fi baiti rasulillah, ya daka musu tsawa.
Na'am.
Sai da tana Aisha ta ce duk sai muka ɓoɓɓoye, tunda ita ma kaga ba wata babba bace a lokacin nan, yawa mahaifinta ne kuma.
Yarinya ce ba kuma babanta ne ma dai kuma menene za ta tsorata da eh.
Ya ce yanzu nan sautin shaitan za ku kawo cikin ɗakin Annabi Muhammadu?
Manzo Allah sassa.
Shine sai maza Allah sai ya yaye wannan abin da yake kansa, sai ya ce da'huma ya Ababakar, ya ce ƙyale su, inna li kulli qaumin eid, ya ce kowanne mutane suna da idin su, wa hadha iduna ahlul islam.
Yawwa. Da haka ranar Idi ne suke wani abu.
Yawwa, ranar idi ne. Ka ƙara da wannan hadisin wa'innan mutanen Habasha wani hamma za su ya ɗora Sayyidatina Aisha ya ta ɗora kanta a nan tana kallon yadda suke ɗan wasanni da ana kakkare jiki da ana ɗan wasanni da takubba da sanduna da waye, kuma aka ce a cikin masallaci.
Na'am. Wasanni da ƙoroso haka.
Saboda haka musulunci ba wai kabbala mutane yi ba. Daga a ranar idi dama babban abin da ake so shine bayan sallah, kafin ma mutum ya fita sallah, ya ci ado.
Yawwa, sa kai kwalliya.
Ya ci ado, ya wanka, ya sa kaya, ya sa turare, ya fito fiyas zai yi muslim sosai, ya fito irin musulmi, kowa ya gan shi ya ga musulmi, kowa ya ji ƙanshinsa ya ji ƙanshin musulmi, kowa ya ga surarsa ya ga surar musulmi.
Kyakkyawa. Sannan mai tsafta.
Yawwa, ya fito cikin tsafta, cikin ado, yana tafiya cikin natsuwa, ya je masallacin nan ya dawo.
Na'am. Na'am.
Sannan in ya dawo a masallacin ma, ko kafin ya tafi masallacin aka ce ya samu wani abu ya ci na dabino, yana daga cikin sunna ya ci. Sa'an nan manzo sallama ya kwadaitar da mu wajen sa fararen kaya, wanda kaga da bakin mutum da farin mutum ba irin kayan da suke fito da surarsa irin ka ce fa kamar fararen kaya.
Irin farin kaya gaskiya ne. To akan wakalla na san bayanan suna da yawa akan idi din, to akwai tambayar da nake da ita wadda ina ganin ba za mu ji ta ba sai bayan mun ji hutu rabin lokaci.
Wasa eh. Okay.
Kuma kai ma na san akwai abubuwa da yawa da ka tanada wanda kila muna dawowa sai a dora mana daga inda muka tsaya.
Eh, gaskiya.
To masu kallon da sauraron mu, kada a yi nisa da akwatin gidan talabijin domin a ƙara nutsuwa, ƙara fahimtar darasin namu. Za mu ɗan baku ɗan gajeren hutu na rabin lokaci don ku dawo a cikin nutsuwa ku sake sauraron bayanai daga bakin waɗannan malamai. A kasance tare da mu.